Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yanzu fi sabilillahi bacci ma kake ji shine ba za ka je gida ba ka zauna a ofis kana bacci? Ƙarfe nawa yanzu?
La 12:15.
Wannan wace irin rayuwa ce ina amarya fi sabilillahi a ce ƙarfe nawa 12:15 kowace duk maƙwabta mijinta ya dawo amma ni kaɗai ne mijina bai dawo ba. Har sai da ma na gaji na biyo na samu kana bacci.
Wallahi kallo na ɗan saka ashe bacci ya ɗauke. Wallahi ban san haka yayi ba.
To me ya hana ka komawa gida kuma bacci ma kake ji a nan zaka kwana? Fi sabilillahi wani irin rayuwa ne wannan ina amarya da ya kamata ma ka riga kowa duk maƙwabtanmu ya kamata a ce kai a matsayinka mai amarya ka riga kowa dawowa amma sai kowa ya riga ka. A banni da ƙofa a buɗe da na ji kwankwan in je ina ta leƙa wa sai in ga mijin wata ne ya dawo a shi.
Yi haƙuri, yi haƙuri. Kin san abinka da sabon shiga. To ina nan ina ta nazari yadda zan ɓullo wa harkar nan. To sai kuma Allah ya kawo wani bacci ya ɗauke ni.
Kamar yaya?
Ina dab da tahowa ne yanzu dama wallahi.
To dakata dakata. In dai har abin da kake magana a kai ne cewa wai yadda za ka ɓullo ba dai abin da ya faru jiya ba ne kake magana a kai, to na samo mana solution saboda na kira kawu duk na mai bayani. Ya ce to in kwantar da hankali na wannan ba wani abu ba ne dan maganan cewa eh na rena ka na fi ƙarfin ka wannan ba matsala ba ne, an samo waraka.
Yanzu sirrin da za ki iya ki kai wa gidanku kenan. Wata kwan bayan ke kin rena ni su ma su rena ni.
Yanzu da mu ta zama a haka ba a cikin matsala tunda dai auren soyayya muka yi ni ban aure ka dan mu rabu ba ai dole in nemo maganin matsalar mu ko?
Na kira Iro Wanzami, ice min in je in same shi. Akwai abubuwan da zai haɗa mu. To kuma ina ta jiran na ga ya kirawo ni in anshi maganin. Sai ki je ki kwashi sirri na na cikin gida ki je ki kai wani guri.
Ba abin da wanzan zai maka ka gani. Riƙe ka gani. Gashi nan Dr. Baban Nura mai daidaita aure gashi riƙe riƙe da hannunka kai ma ka gani. Gashi wannan yaji ne ba yaji ne mai barkono ba tsabagen itatuwa ne aka haɗa. Yajin itatuwa ne na magani duk wannan ba mu ba wancan matsalar riƙe ka gani.
Allah. Kar kuma in je in ƙara da ki yanke shawara ne ba zan ƙara koma gidan ba wallahi.
Ba na gaya maka ba. Ba za ka koma gidan ba?
To me amfani na? Kin haɗa rai kin haɗa gidan sama da ta ƙasa.
To ai wannan ya wuce baka ga shi yasa na ɗauko ƙafa na biyo ka ba. Na jira na jira na ga baka dawo ba na ce to in dai wannan matsalar ne to yau fa ka dawo gida da wuri dan yanzu ma ƙafa ta ƙafa ka za mu tafi.
Wallahi. To Allah ya saka wa Dr. Baban Nura wannan magani.
Ga ya nan ba fa iya nan ya tsaya ba typhoid, malaria, basir wannan da kake gani wannan kuma da kake gani. In kiye shi sai gari ya waye.
Allah. Ki ce bana ba saurin. Abin da nake so da ke. Ashe ke amaryar da za a zo a zauna a rufa wa juna asiri ce. Dama matsalolin mutanen mu kenan. Ga matsala ba za su iya fitowa amma da kin daka ta ni wallahi mu shekara 6 ba aure ba ɗa wallahi.
To in ban tashi na nemi maganin matsalar mu ba koma gida zan yi kwana nawa da aure.
To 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 gaya mun yaya zan sha wannan maganin?
Wannan za ka iya raba su biyu bayan ka ci abinci. In ka ci ka ƙoshi sai ka sha rabi.
Eh, to,
In da safe ne yanzu kuma da muke watan azumi idan ka yi buɗe baki in ka sha rabi gobe da asuba sai a sha rabin.
eh, a a a a Ladidi, ya ina azumi kuma in shawo?
Idan ma baka sha ba zan tuna maka dan ba zan yi sakaci da wannan ba.
In na sha na fito waje ai sai a samu matsala.
A'a baya sa zawo baya sa amai kuma matsalan shi ba daga nan ba.
Eh,
Kaga wannan da nake maganan sai gari ya waye to shine idan aka yi buɗe baki.
eh, wannan ai da kin sani uku kika so.
A'a za a koma a ƙaro ai akwai shi ko nawa muke so.
Allah wa. A me za a sa shi? Ai zan iya ci shi da ɗan wake ko ƙosai?
A komai za ko a haka za ka iya zubawa ka lashe. Za ka ci a nama za ka ci a kifi an fi ganin aikin shi.
A haka ba? Wanda kan na gwada a nan ya fara aiki a nan ai da na gwaje shi.
Ah,
To yanzu idan za a samu wannan magani na ku kai tsaye ya za a yi a same shi?
maganin nan ga namban waya a jiki
Ko kuma a kira wannan lamba ko kuma wannan lamba duk za a samu.
ko kuma a kira duk za a samu.
Sannan kuma wanda za a tura musu Nijar, Cote d'Ivoire, Kamaru, Chad, Libya masu son sari ya za mu yi da su?
A'a su ai hanya ce ta wabil ko a ina suke za su samu a faɗin Najeriya eh za a tura musu.
Za a tura musu? Eh, to muna godiya da Dr. Baban Nura mai gyara sunnar aure. Kin ga yanzu ni kaina ya gyara aure.
A'a
Wallahi ba bacci ne ba, fakare ne tun shigowar ki na ji. A nan aka yi aka yi kowa ya tashi aka ringa malam za a tashi na ce ku banna a nan.
abun har ya kai can. Ashe gara da na tashi tsaye na nemo mana maganin matsala. Ai bayan ma nan abubuwan Ta faruwa ina gaya ma kawuna, ya ce kai ai kwantar da hankalinki, duk waɗannan shi da yake yin ma na wasu waɗannan kukan ai ya sha share kuwa.
Allah dai ya sa. Allah ya sa. To amma dai bai ce wani abu ba, bai jawo shi na ba ka a ganni fanfan falau.
Ga abu a cikin gida? Bai ce komai ba, ai an san.
Na ga yana yabo na, yana ta yabo na, ya ce wannan duk yadda aka yi Allah yadda in aka samu da irin wannan. Kamar yayo zubi na za a iya samun soja bakwai. To yanzu abin da eh a yanzu ma da wuri.
To yanzu dai tashi mu tafi. Dan ƙafa ta ƙafar ka wannan yajin in dai ka sha shi ba zan yi nisa da kai ba.
Allah ko to riƙe mun shi.
Eh, ba zan yi nisa da kai ba, muna kusa muna tare.
Sashi a jaka kar mu fita wani karɓi.
To.
Bara ka yi kwamfutar nan. La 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 la.
Dr. Baban Nura, a yanzu in ba da wannan Dr.
Allah kawo mu kashi.
Baban Nura ba haka za mu fara wasan ɓuya da kai fi sabilillahi.
To ai abin ya wuce ki bar ta mai da bara bana mana.
Shi kenan ya wuce.
Eh, amma kuma a me kika zo tukunna? Waye ka ki tsakar dare gurin nan? In an bi ta ɓarawo a bi ta mai kaya.
Kamar yawa ya kawo ni.
Eh mana, ai da nisa awa 3 fa tsakanin mu da gida, ya aka yi kika zo?
Kawai ganin wani mai bus ne na ce a rage min hanya.
Amma bai shaƙi yajin nan ba.
A ai yana cikin jaka bai ma san na ɗauko ba.
Mu koma gida.